اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا.
يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان اصدق الحديث كلام الله، واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا huɗu ga watan tara, watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya zo 30 ga watan 5 2017. Muna nan a cikin Suratul Baƙara, cikin dai aya ta 34. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama, ka ambata lokacin da na ce ma mala'iku ku yi sujjada ga Adam, fasajadu, dukkan mala'iku sai suka bi umarnin Allah suka yi sujjada ga annabi Adam, wanda dama Allah ne ya sa su, illa Iblisa, sai Iblis kawai, aba ya yi ƙememe, wastakbara, ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, ya tabbata a cikin waɗanda suka kafirta, ko ya zamo cikin waɗanda suka kafirta. Wa ƙulna, muka ce, ya Adamu, ya kai Adam, uskun anta wa zawjukal janna, ku zauna da kai da matakka a gidan aljanna, wa kula minha, Ku ci daga dukkan abin da kuka gani a aljanna, ragadan, cikin yalwa da jin daɗi, haithu shi'ituma, duk inda kuka ga dama, duk ta yadda kuka ga dama. Wala taqraba hazihi shajara, amma kada ku kusanci wannan bishiya, fatakuna, sai ku kasance kai da mataka, min zalimina, cikin waɗanda suka cuci kansu. Fa azallahuma shaitanu anha, sai shaiɗan ya zamar da su gabarin wannan doka da Allah ya umarce su, ko ga wannan aljanna ko ga wannan biyayya. Fa akhrajahuma, ya fito da su, mimma kana fihi, daga abin da suka kasance a cikinsa na ni'ima da jin daɗi. Wa ƙulna, muka ce, ihbitu, ku sauka, ku fita, ku san da dare muku. Ba'dukum li ba'din adu, shashinku ga shashi maƙiya ne. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da matabbata a ban ƙasa, wa mata'un, da kuma jin daɗi, ila hinin, zuwa ga wani lokaci da Allah iyakance muku. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai annabi Adam ya karɓi wasu kalmomi na karantawa a tuba daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina. Allah, mun zalunci kawunanmu, idan baka yafe mana kaji kanmu ba, lalle za mu kasance cikin taɓaɓɓu. Fataba alai, sai Allah ya karɓi tubansa. Innahu, shi Allah subhanahu wa ta'ala, huwa tawwabu, shine mai yawan karɓan tuban bayinsa, arrahimu, mai jin ƙai ga bayinsa. Haka waɗannan su ne ayoyi da Allah ya ba mu labari akan yadda ta kwashe tsakanin waɗannan ɓangarori guda uku. Ɓangaren mala'iku waɗanda suka yi biyayya ga Allah, ba su yi butulci ba, ba su yi kafirci ba, ba su yi girman kai ba, suka bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar kallon wanda ya sa su, ba kallon wanda aka sa su siwa ba. Shi kuma shaiɗan ya kalli wanda aka sa ya yi, ba wanda ya sa shi ya yi ba. Shi annabi Adam ya kalla, sai ya rena matsayin annabi Adam. Su kuma suka kalli Allah ne ya sa su su yi sujjada ga annabi Adam. Don haka idan sun yi sujjada ga annabi Adam, ba annabi Adam suka bautawa ba, Allah subhanahu wa ta'ala suka bautawa, domin shi ne ya sa su, da haka su suka yi. To da Iblis ya ƙi wa annabi Adam sujjada, Malam Ibn Qayyim ya ce kansa ya fara cuta, makircin daga kansa ya fara, kansa ya fara halakarwa, kansa ya fara taɓarwa, ƙulle-ƙulle da maƙarƙashiya da zagon ƙasa kansa ya farawa, domin ya taɓe sakamakon ƙin yin wannan sujjada, sakamakon ƙin bin wannan umarni da Allah ya sa shi, ya jawo Allah ya tsine masa, Allah ya la'ance shi, Allah ya kore shi daga cikin rahamarsa. Kun ga ashe duk wani makirci da shaiɗan zai zo ya ƙulla maka, to ta kansa ya fara. Akwai littattafai guda biyu da manyan malamai suka rubuta akan makircin shaiɗan. Daga cikinsu akwai littafin da Malam Ibn Jauzi ya wallafa mai suna Talbis Iblis. A cikin wannan littafi malam ya yi babuka guda 13. Daga ciki ya fara da babin wajabcin bin sunna, domin ya san da bin sunna ne za ka kauce wa makirce-makircen shaiɗan na fili da na ɓoye. Tauhidi da sunna su ne maganin shirka da bida'a. Sannan kuma ya magana akan bida'a da kashe-kashenta a babi na biyu. Sannan ya kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ummata za ta kasu gida-gida har 73, kamar yadda Yahudu suka kasu 71, Nasara suka kasu 72, al'ummata za ta kasu 73. A cikin Yahudu da suka kasu 71, 70 duk tarkacen banza ne, ɗaya ce kaɗai ta tsaya akan abin da aka sa ta wanda Annabi Musa yake kai, da haka ita ce za ta tsira. Nasara sun rabu gida 72, ɗaya ce kawai take kan abin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya karantar ya kira zuwa gare shi.
Ce ni ma al'ummata za ta kasu gida-gida har 73, ɗaya ce kaɗai take kan abin da nake kai da ni da sahabbaina, ita ce wacce ta tsira. Ma'ana alaihi wa ashabi, ma'ana alaihi yauma wa ashabi. Da haka ma'aunin tsiran shine mutum ya duba abin da annabi yake kai da sahabbansa, wanda su ne ɗaliban farko da annabi ya fara koyarwa sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ta tafiya har ya kawo waɗannan babuka 13. Haka nan Malam Ibnul Qayyimul Jauziya shi kuma a cikin littafinsa na Ighasatul Lahfan min Masayid Shaitan, shi ma ya yi babuka har 13. Ya fara da babun kashe-kashen zuciya, domin ya san ta zuciya shaiɗan yake fara zuwa ya shiga, kuma zuciya ita ce in ta gyaru komai ya gyaru, in ta lalace komai ya lalace. Da aka yi magana akan kashe-kashen zuciya, akwai zuciya mai lafiya, akwai zuciya matacciya, akwai kuma zuciya mara lafiya. Ya faɗi magungunan da ake nemowa a warkar da zuciya na zahiri da na addu'a. Ya yi ta tafiya har ya je babi na 13. A cikin babi na 13 ne, wanda shine makasudin wallafa littafin, ya faɗaɗa dogon bayani akan yadda shaiɗan ya ƙulla makirce-makirce hawa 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 har ya shigo nan duniya. Ya ce makircin farko da shaiɗan ya fara ƙullawa shine wanda ya ƙullawa kansa, domin ya yi laifuffuka guda huɗu a lokaci guda. Na farko, ya yi ƙiyasi mai cin karo da nassi, da ya ce ana khairun minhu, wato ana khairun minhu da ya ce ni ne na fishi, sai ya faɗi dalili, khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Da haka shi a gurinsa, tunda an yi annabi Adam daga ƙasa, an yi shi daga wuta, a gurinsa wuta ta fi ƙasa, tunda wuta ta fi ƙasa, to shi ya fi annabi Adam. To tunda ya fi annabi Adam, to ba zai wa annabi Adam sujjada ba. Saboda haka kaga ƙiyasi ne muƙabilin nas. Ga nassi, idan ka zo da ƙiyasi ya ci karo da nassi, wannan ƙiyasin naka rusasshe ne. Da haka shaiɗan ne ya fara ƙiyasi fasidul itibar, wato ƙiyasin da ba a la'akari da shi, domin bai cika sharuɗansa na rukunan ƙiyasi a samu al'aslu wal far'u wal illatu wal hukumu. Saboda haka sharaɗin ƙiyasin ya saba, musamman ma da ya ci karo da nasi da Allah ya ce usjudu li Adam, ku yi sujjada. Da haka iza wujida nasu fala qiyasa, idan aka samu nassi to ƙiyasi ya tashi daga aiki. Sannan na biyu, ya ƙi bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba shi umarni. Ƙin bin umarnin Allah kuwa babban laifi ne. Sannan na uku, an tsine masa albarka sakamakon ƙin bin wannan umarnin, sai ya ƙi neman gafara, sai ya roƙi wani abu guda ɗaya, ya ce yana so a ba shi tsawon rai. Da Allah ya ce ya ba shi tsawon rai, maimakon ya amfani da tsawon ran ya tuba ya istighfari ya aikin kirki, sai ya ce la'ughwiyannahum ajma'in, sai na halaka su baki ɗaya. Kuma ya san shi ma fa halakakke ne, amma bai nemi gafara ba, bai nemi tuba ba, bai nemi afuwa ba, bai nemi sassauci ba, ya ce la'ughwiyannahum ajma'in. To shine Allah ta'ala ya ce to da kai da waɗanda suka bi ka sai na cika wutar jahannama da ku. Saboda haka kenan makircin farko da shaiɗan ya fara kullawa shine wanda ya kullawa kansa. Makirci na biyu shine wanda ya kullawa annabi Adam. Allah ya gaya wa annabi Adam cewa inna haza aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Haƙiƙa wannan maƙiyinka ne kuma maƙiyin matarka ne, kada ya fito da ku daga aljanna dan kai zaka sha wahala. Saboda mai gida shi yake shan wahalar ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, abinci, sutura, mahalli, magani, ilimi, duk akan mai gida aka ɗora. To kan an fito ba ku biyu za ku sha wahala ba, kai za ka sha wahalar nemo mata abin da za ta ci. Saboda aljanna inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara, Wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. Saboda a aljanna komai gashi nan zaka same shi cikin sauƙi. Saboda shaiɗan ya bi hanyoyi daban-daban wajen ƙullawa babanmu makirci, musamman dai fa wasu wasa ilaihi, ya yi amfani da wasuwasi ya shigan masa da saƙon da yake so, yake cewa hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, shin bana nuna maka wata bishiya ba sunanta bishiyar dawwama, in ka ci ta zaka dawwama, kuma wa mulkin la yabla, zaka samu mulkin da baya karewa. Dama ɗan adam me yake so? Ya dawwama, arzikinsa ma ya dawwama. Domin dawwamar ka ba ta da amfani idan ba ka da arziki, kamar da arzikinka ba shi da amfani idan ba za ka dawwama ba. Shi yasa da annabi ya tashi roƙa ma Anas, sai ya roƙa masa abu huɗu, wanda duk wanda yake zaune a duniya wannan hudun yake so. Na farko ya ce, ya Allah ka ba Anas ‘ya'ya. Na biyu, ka ba shi tsawon rai. Na uku, ka ba shi dukiya. Na huɗu, ka sa sha aljanna. To kowane ɗaya daga cikin ukun nan in bai samu ɗayan ba matsala ne. A baka dukiya ba ka da ‘ya'ya ko ba za ka daɗe a duniya ba. Ko a baka tsawon rai amma ba kuɗi ba ‘ya'ya. Ko a baka ‘ya'ya ba kuɗi ba tsawon rai. Ko a baka ‘ya'ya ba kuɗi, ko a baka kuɗi ba ‘ya'ya. Ko a baka tsawon rai ba kuɗi ba ‘ya'ya. Kowanne daga ciki zai iya zama matsala. Amma an haɗa maka ukun, ga ‘ya'ya, ga dukiya, ga tsawon rai. Anas ya haura shekara 100, sannan ya tara ‘ya'ya sun fi 100 da jikoki da tattaɓa kunne, sannan kuma ya sami arziki na dukkan abin da ake kira arziki a wannan zamani, sannan kuma an masa alkawarin shiga aljanna shi da mahaifiyarsa. To kaga wannan shine abin da shaiɗan ya yi amfani da shi wajen jan hankalin annabi Adam, cewa ga wata bishiya in ka ci zaka dawwama, sannan kuma wato da mulki da ba zai ƙare ba. Wani gurin Allah ta'ala yake gaya mana ya ce, ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajara illa an takuna malakaini, wa fi qira'atin malikaini. Malakaini za ku koma mala'iku, ko malikaini za ku koma sarakuna. In kun ci wannan bishiya, kaga ma'anan malikaini ya koma kan wancan wa mulkin la yabla. Aw malakaini wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya musu rantsuwa da Allah. Wannan rantsuwar ta ja hankalinsu. An ce annabi Adam bai taɓa zaton wani zai rantse da Allah akan ƙarya ba. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Wai shedan ne yake nasiha. Tabbas ina muku nasiha ne, kamar yadda Fir'auna shi ma ya ce yana nasiha. To saboda haka fadallahuma bi gurur, falamma zaqa shajarata badallahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara wa qul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Qala rabbana, da wannan suka kuɓuta daga wannan makirci. Qala rabbana, Malam Ibnu Qayyim ya ce da wannan suka halakar da shaiɗan. Su shi yayi laifi kuma an ba shi dama, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-alin qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Wani guri ya ce Allah fa inna alayka la'anata ila yawmiddin, fa inna alayka la'anati ila yawmiddin. Kaga shi bai tuba ba. Shi ko annabi Adam da Allah ya ce ba na hana ka ka ci bishiyan nan ba, kuma na gaya muku shaidan maƙiyinku ne, sai suka ce rabbana zalamna anfusana, Allah mun cuci kanmu. Kuma dama abin da Allah yake so kai laifi ka ce ka tuba. Domin abubuwa guda biyar da su aka gina rayuwar ɗan adam. Na farko, idan Allah ya baka ka yi godiya. Na biyu, idan Allah ya hana ka to ka yi haƙuri. Na uku, idan ka yi laifi to ka ce ka tuba. Na huɗu, idan an ba da umarni ka tashi ka yi gwargwadon abin da za ka iya. Na biyar, idan an yi hani to ka hannu.
Idan mutum Allah ya masa arzikin abubuwan nan biyar, to ya samu kyakkyawar rayuwa. Dama ba laifi ne ba a yi ba, ci gaba da laifin da rashin tuba a kan laifin shine babban matsala. Shi yasa Allah ya ta kiran mu ayoyin Alƙur'ani mu tuba, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Nabbi'i ibadi anni anal ghafurur rahim. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Da haka sai annabi Adam ya tuba, Allah ya yafe masa. To kun ji makirci na biyu. Makirci na uku, bayan Allah ya sako da su duniya, an ce waɗanda aka sako da su duniya huɗu ne. Na farko annabi Adam, na biyu matarsa Hawwa'u, na uku shaiɗan. Wasu ka ce wai hadda mucijiya, duk da wannan kissa daga Isra'iliya ce, cewa ita ma da wasu sun ce hadda ɗawusu ma, ɗawusu wai daga aljanna yake, ita ma mucijiya asali daga aljanna take, da mai kyau ce ba ta da dafi, wai ita ma da ta ci wannan bishiya shine ta yi dafi. Shi kuma ɗawusu girman kai yayi, shi sa shi ma ka wullo shi duniya, yasa ka ga yana tafiya yana takama da fankama da nuna isa ta banza da wafi, wanda wuka ake sa ma a sa shi a tukunya. To saboda haka wannan dai labarai ne ba su da tabbas daga Alkur'ani da sunna, magana ɗawusu da maciji. Amma magana Iblis, shaiɗan, da annabi Adam da Hawwa'u, wannan an sauke su a duniya. An yi saɓani akan guraren da aka sauke su. Wasu sun ce can wani guri da ake kira Nasibina, kusa da Basra a cikin Iraki, ana aka sauke shaiɗan. Su ma mutanen gurin sun ce ba haka ba ne, ya za a ce shaiɗan a gurin su? Za a rasa inda aka sauke shaiɗan sai ƙasarsu, sai unguwarsu, sai garinsu. Kuma suka ce annabi Adam an sauke shi a Indiya. Shi yasa ma kaga wai saboda akwai ɗan ganyen aljanna da ya taho da shi, wai da ya taɓa bishiyoyin nan na yankin Indiya, shi yasa ake samun turaren ud. Kaga bishiya tana ƙanshi ta zama turare, wai saboda annabi Adam ya sauka a nan. Daga nan ne ma aka samu baba da mama. Asalin kalman baba da mama indiyanci ne. Saboda haka baba yana nufin Adam, mama tana nufin Hawwa'u. Wasu ka ce ita kuma Hawwa'u an saukar da ita a Jidda ko Jadda ko Judda. Judda nan kusa da wato abin nan kusa da Makka, suka ce a nan ta sauka. Da haka annabi Adam shi kuma sai ya taho yana neman matarsa, ita kuma ta taho tana neman mijinta. Amma shi tun da namiji ne ya dinga sauri tun daga Indiya, ita ko ta dinga tafiya a hankali tana takama tun daga Jidda. Wai sai suka haɗu a dutsen Arfa. Dalilin da yasa ake kiran dutsen Arafa, wai a nan ne Arafa Adamul Hawa. Annabi Adam ya gane Hawa, sai ya kama hannunta suka tafi Muzdalifa, shine Izdalafa ilaiha, ya matso zuwa gare ta. To wai a nan suka fara zama. Wannan duk labarai ne, in ka karanta tafan tarihi akwai su, amma ka nemi dalilin da zai kare su daga Qur'ani mai sunna ya sha wahala. Kuma ba ka da wani labarin da ya fi su ɗin, su ne dai a ƙasa. Da haka sai ka karanta su min babin a karantawa kawai. To sai makircin da ya a duniya wanda ya fara assasawa shine kisan kai, ta'addanci. Kafin ma a fara shirka a duniya, ta'addanci aka fara. Shine watul alaihim naba abnai adama bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al akhar qala la aqtulannaka qala inna ma yataqabbalu Allahu min al muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Wannan ta'addanci da aka samu tsakanin ɗaya ɗan annabi Adam, a littattafan Isra'ila sun kira shi Ƙabila da Habila, sun ce ɗaya ya kashe ɗaya saboda akan ko dai ɗayan yana sana'ar noma, ɗayan yana sana'ar kiwo. Sai Allah subhanahu wata'ala ce to kowa ya fitar da wani haƙƙi na Allah daga ciki. Shi wannan mai noman sai ya ɗauko wanda ya lalace sai ya tara ya ce shi ne na Allah. Shi kuma wannan sai ya ɗauko garƙeƙen rago daga cikin kiwon nasa sai ya ce wannan shine na Allah. Da haka sai Allah ya karɓi na wanda ya bayar da garƙeƙe mai kyau, bai karɓi na wanda ya bayar da mara kyau ba. Saboda haka sai ya ji haushi ya ce la'aqatulannaka. Wasu sun ce a'a, sababin da ya ce la'aqatulannaka akan mace ne. Har wani ya wallafa littafi yana la'antan mata, Inda malamai suka yi masa raddi, ya sa masa suna Ibtila'ul Akhyar bin Nisa'il Ashrar. Duk ya ɗauko laifin duniya ya ɗora mata, yace Hawwa'u ce ta jawo aka ci bishiya, kuma a duniya ma laifin farko da ake kisan kai akan mace ne. Wai dalili, kowane ciki Hawwa'u tana haihuwan tagwaye ne, saboda ba inda zaka je kai aure. Don aka haifi tagwaye, ciki na gaba ma tagwaye ne. To namijin wannan cikin sai ya auri matar wancan wanda suka zo tare da waccan. Ba za ka auri wacce kuka zo tare ba. Sai wannan shi kuma ya auri wacce suka fito tare da waccan. To shi wannan sai ya ga wacce suka fito tare a ciki ɗaya a lokaci ɗaya ta fi kyau akan wacce ɗan uwansa ya fito tare da ita. Kuma gashi ba za ka auri wacce aka haife ku tare ba, sai dai wacce aka haifa gabaninka ko bayanka. Da haka shi sai ya ce lalle sai wannan. To da wancan ya auri wannan kyakkyawar da suka fito ciki ɗaya da wancan, shi kuma sai alkawarin sai ya kashe shi. Dalilin da yasa ya ce la'aqatulannaka. Wannan shine dai wato maganganu da aka faɗa game da wannan. Amma dai wancan na ƙarraba ƙurbanin ɗin nan shine wanda ya fito ƙarara a cikin Alƙur'ani cewa wani nau'i na ibada aka sa su suka yi, Allah ya karɓi na ɗaya, bai karɓi na ɗaya ba, sawa'un a kayan noma ne ko a kayan kiwo ne, amma dai akwai wani nau'i na ibada da Allah ya sa su, ɗaya yayi aka karɓa, ɗaya yayi ba a karɓa ba, kuma ya ce la'aqatulannaka. Kun ga kenan bayan shaiɗan ya wa kansa makirci na jefa kansa cikin tsinuwar Allah da la'ana da kuma shiga wuta dindindin, ya ƙulla annabi Adam makirci. Annabi Adam ya karya dokar Allah ta cin bishiya, amma ya nemi gafara an yafe masa, don haka makircin bai yi nasara ba kenan. Sannan na uku, ya zo duniya ya sa an yi kisan kai, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wata rai da za a kashe har zuwa alkiyama ba bisa haƙƙi ba, sai an ɗora wa ɗan adam ɗin farko da ya fara yin kisan kai. Duk wani ta'addanci da aka yi, wannan mutumin shi ya fara sunnanta ta'addanci da zubar da jini ba da haƙƙi ba. Da haka duk wanda ya kisan kai sai an ɗauki kaso na alhaki an ɗora ma wancan, don shi ya fara koyar da ta'addanci a duniya da zubar da jini ba da haƙƙi ba. To haka na aka samu ƙarni har 10 ba a fara shirka ba. Shaiɗan yana ta bin hanyoyi da zai gaya zai sa mutane kuma su yi shirka wa Allah. Sai da aka yi ƙarni 10 duk akan tauhidi. Sai da aka zo lokacin kafin bayyana annabi Nuhu, sai aka yi wasu manyan malamai guda biyar. La tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'a wa la yagusa wa ya'uqa wa nasra. Waɗannan asali sunayen mutane ne nagartattu, waliyan Allah salihai, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa a hadisin Bukhari. Sai Allah ya musu mutuwa saboda ƙaunarsu da mutane suke da sansu da yadda suke karantar da jama'a, sai jama'a suka ji zafin rabuwa da su. Sai shaiɗan ya zo ya ce, a to tunda sun mutu a ɗan zana hotonsu mana a dinga gani. Haka sai aka yi drawing ɗinsu, sai aka ce ai drawing kuma yana gogewa, a ɗan sassaƙa su mana. Sai aka samu wani gwani sai ya sassaƙa surarsu a jikin itace ko a katako ko na ƙasa ko kaza. To ana nan sai ya ce a'a, waɗannan mutanen tunda na gari ne, in za ku roƙi Allah ku dinga bi ta kansu. So da haka sai aka dinga zuwa gurinsu ana roƙon Allah, ana kamun ƙafa da waɗannan gumaka na waɗannan malamai. Da abu yayi nisa, farko ba a fara bautarsu ba, da abu yayi nisa yayi nisa, sai su jikokin jikokin waɗanda suka sassaƙa waɗannan gumaka na waɗannan manyan malamai guda biyar, sai suka ce ai iyayenmu musu aje wannan ba sai dan suna da darajar da za su iya yin abin da Allah yake yi. Sai suka ci gaba da bautarsu. Wannan shine shirka farko da aka fara dasawa, wacce shaiɗan ya yi nasarar dasawa a doron ƙasa, wanda kuma abin ya shiga jikin mutane suka yadda da haka har suka shekaru. Allah ya turo musu annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya kama sunansa sau 43 a cikin Alƙur'ani. Ya yi musu wa'azi shekara 50,000, amma fa ma amana ma'ahu illa qalil, wanda suka yadda da shi ‘yan kaɗan ne. To daga nan shaiɗan kuma ya baza komarsa, ya kakkafa turakunsa, ya kuma ɗaɗɗana tarkonsa, yake ta halakar da mutane ta hanyoyi daban-daban daban har ya zuwa wannan rana. Shaiɗan kullum shi ma wayewa yake yi, shi ba ƙara karatu yake, ƙara kwasa-kwasai yake. In ka gane wannan hanyar sai ya buɗe wata, in ka toshe waccan Sai ya buɗe wata, kuma ya san kowa abin da ya fi so, zai zo maka ta inda ka fi so, ta abin da ka fi sha'awa, ya halakar da wani da mace, ya halakar da wani da kuɗi, ya halakar da wani da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Kowa ya san abin da zai halaka ka cikin sauƙi, amma daga zuciya yake farawa, ya sa maka girman kai, ya sa maka jiji da kai da takama da nuna isa, ya sa maka sha'awa, ya sa maka shubaha, sannan ya ɗaɗɗana maka tarko iri-iri. Daga cikin hanyoyin tarakun da shaiɗan ya yi shine gina ka akan bin son zuciya. Isa Allah ya ce wa man adallu mimman ittaba hawahu bi ghairi hudan min Allah. A cikin batattu duka wane ne yafi bata kamar wanda yake bin son zuciyarsa ba tare da shiriya daga Allah ba? Yanzu a Maka da can tauhidi ake bi irin na Annabi Ibrahim, ba shirka ko ɗaya. Sai aka samu wani matsafi ana kiransa Amru bin Luhayyin al-Khuzai. Amru bin Luhayyin al-Khuzai shine ya fara zuwa ƙasar Sham, sai je tara can ana bautar gumaka, sai ɗauko wannan gunkin sai ya zo ya dasa a Maka. Daga nan ne bautar gunki ta yaɗu, har aka samu gumaka sama da 360 wanda ake bauta musu a Jaziratul Arab. Aka samu manya-manyan wanda wasu sun ce waɗannan gumakan ma waɗanda aka bauta a zamanin Annabi Nuhu sai da ruwa i jawo su ya kawo su Jidda. A bakin ruwa aka je aka ɗauko su, aka zo aka wanke su, aka shafa musu turare, aka ci gaba da bauta musu. Shaiɗan ya sake dasa shirka a cikin al'umma. In ka duba akwai littafi da aka yi mai suna Al-Asnam, Kitabul Asnam, da kuma farqu baina sanam da wasan. As-sanam duk abin da aka gina shi akan surar wata halitta mai rai. Alwasan dukkan abin da ake bauta masa sawa'un wato mai sura ne ko mara sura ne. Kamar mutanen da suke bautawa rana ko suke bautawa wata bishiya wacce ba ta da suran mutum, to waɗannan ake kira su wasaniyun. Masu bauta abu mai sura kuma na halitta, suran nan suran mutum ce ko wata dabba, su kuma ana kiransu asna, wato masu bauta asnam. Saboda haka babban abin da shedan yake so ya sa ka ka dinga bin son zuciya. Shi sa Allah ya ce in yattabi'una wa man adallu mutawa hawa bi ghairi hudan min Allah fa in tawallaw fa alam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bi ghairi hudan min Allah. San zuciya shine kana kallon nassi, kana kallon aya, kana kallon hadisi ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga abin da ya ce ka je ka gino akan naka. Sannan na biyu, bin tafarkin masu barna. Idan shaidan ya yi nasarar gina ka akan san rai da san zuciya, kana sakin shari'a, kana bin san ranka, to ya san ya ɗana maka tarko kuma ya kama ka. Kamar yadda mun san idan za a kama duk dabbar da za a kama akwai irin tarkon da ake mata. Misali in za ka kama kifi, ai kaga dabarar da ake masa sai a zira masa wato fatsa, amma fatsa ya san ƙarfe ne ba zai kama ba. Ya ake masa? Sai a lulluɓe masa shi da tana ko da ɗan nama. A zatansa nama ne, amma kuma nama a jikin igiya. So da aka sai ya zo da niyyar zai ci banza, yana taunawa, kai kuma da kaji motsi sai kaga kalli ya motsa, sai ka kaɗa, sai ta shiga ta kama bakinsa. Don haka an rabo shi da dangi da 'yan uwa saboda kwaɗayinsa. To haka yana da tarkon da yake kama ɗan adam, da irin kallin da yake sawa, da irin abin da kake so shi zai jefa maka. Da ka taho ka taho ka kama, shikenan sai ka shiga komar shedan, shikenan ka zama nama. Shi sa Annabi Musa yake wala tattabi sabilal mufsidin, kaga bi tafarkin masu barna. Duk abin da kaga ana barna to kakka shiga ƙungiyar mabarnata. Duk ƙungiyar da zaka shiga, kakka shiga ƙungiyar mabarnata. Sannan kuma bin sha'awa da san rai. Shi sa Allah ya ce wa yuridul ladzina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Abinda aka gina shi akan san wato sha'awa kawai, da biyan sha'awa, da yin abubuwa na sha'awa kawai, to ka nisanci wannan. Sannan kuma akwai bin zato da zargi, in yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Shaiɗan ya zo gina ka akan zato da tsammani, ga yaƙini kana da shi akan Allah da manzansa, amma sai ka bi zace-zace ka je ka halaka. Sannan akwai yana sa mutane su dinga bin abin da iyayensu suke kai mara dalili. Wai zaƙin lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma wajadana alaihi aba'ana.
In an ce ku bi abin da Allah ya saukar, sai ka ji mutane suna cewa mu mun gamsu da abin da iyayenmu suke kai, ko da ku ba shi da hujja minar kitabu wa sunna wa ma kana alaihi salaful umma. Saboda haka wannan shi ma tarkon shaiɗan ne. Sannan bin abin da yake da rikici kamar mutashabe, fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ga abin da yake karara a fili wanda ya zo a kitabu da sunna da fassara annabi da magabata, mutum sai ya kauce ya dinga neman abubuwa masu rikici, masu musu na son zuciya, ya dinga kakkauce ma gaskiya da gangan saboda ya biya wata bukatarsa. Sannan akwai kuma bin batattu, watul alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu wa mathaluhu kamasalil kalbi. Daka idan mutum ya bi son rai, son zuciya, ko yana da ilimi, ko yana da kuɗi, ko yana da mulki, to ya zama cikin halakakku wanda wannan tarkon shaiɗan ne. Sannan shaiɗan yana umartar mutane da su yi saɓo. Allah ya ce innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Shaiɗan yana umartar ku da aikata mummuna da kuma alfasha, kuma yana so ku dinga yi wa Allah ƙarya, ku ce Allah ya ce alhalin bai ce ba, ko ku ce bai ce ba alhalin ya ce kuma kun sani. To wannan duk hanyar halakarwa ce. Sannan akwai istihwaz, shaiɗan ya ƙoƙari ya yi nasara, ya rinjaye a kanka, ya zama ɗabi'arka, aƙidarka da mu'amalarka da zamantakewarka irin shaiɗanci kake yi a ciki. Istahwaza alaihimu shaitan fa ansahum dhikrallah, sai ya manta ka daina tuna Allah, ka daina ambaton Allah, ka daina zikiri, ka daina tuna lahira, ka daina tuna kai waye, waye yayi ka, me yasa yayi ka, a ina kake, me kake yi, ina za ka, me zai faru. Shaiɗan zai ɗauke hankalinka daga waɗannan tambayoyi guda bakwai, domin duk sanda zuciyarka ta daina suranta maka waɗannan tambayoyin guda bakwai, da kuma hatsarin da ke gabanka guda bakwai, da tambayoyin da za a yi maka guda bakwai, kaga 21. Za a yi maka tambaya bakwai, uku a kabari, huɗu a gaban Allah. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, waɗannan su ne tambayoyin kabari. Tambayoyin gaban Allah kuma, la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an ilmihi fima amila bi, wa an jismihi fima ablahu, wa an umrihi fima afnahu. Ya ka tara kuɗi, ya ka kashe, ilimin da Allah ya baka na addini ne kawai ko na zamani ne kawai, na sana'a, ko duka biyun Allah ya baka, to me kai ka taimaki kanka da al'ummanka da addininka da ƙasarka da kuma makomarka da shi. Sannan ya ka ƙarar da lokutanka, ya ka ƙarar da rayuwarka. Waɗannan tambayoyi guda huɗu za ka amsa su, zan amsa su, za ki amsa su, za mu amsa su, kowa ba zai wuce ba sai ya amsa waɗannan hudun. Sai kuma ya amsa na kabari uku, sun zama nawa kenan? Bakwai. To kuma akwai wanda za ka wa kanka kai guda bakwai, ka ce waye ya yi ni, ni wane ne, me yasa ya yi ni, a ina nake, me nake yi, ina za ni, me zai faru? Idan ba ka sanya plan ɗinka akan wannan tambayoyin guda bakwai ba, za ka yi ta aikin banza. Ko karatun addini kake, ko na zamani kake, ko mulki kake, ko siyasa kake, ko addini kake karanta, ko sarauta kake, ko aikin gwamnati kake, ko mai kaki, ko mai uniform, in dai baka gina akan wannan tambayoyin guda bakwai baka da amsa su daidai, to wallahi aikin banza kake. Ka san waye ya yi ka tukunna, waye ya yi ka, sannan wai me yasa ma ya yi ka, sannan kai wai waye ne ma, sannan a ina kake yanzu, me kake yi, ina za ka, kuma in ka je can me zai faru? Abin da zai faru shine akwai mutuwa, shine na ɗaya. Akwai tambayar kabari, cikin kabarin da tambayarsa. Akwai mutuwa da tattaruwa da tashi, tashi daga mutuwa da tattaruwa. Akwai hisabi da sikeli, akwai kuma siraɗi, akwai wuta, akwai aljanna. Waɗannan su ne abubuwa guda bakwai da suke jiranka. Tambaya bakwai, hatsari bakwai, sannan kawa kanka tambaya bakwai, in ka haɗa su zama 21. To shaiɗan ya ɗauki hankalinka daga wannan, ka daina wannan lissafin, sai kai ta rayuwa kamar dabba, ka ci, ka sha, ka yi bacci, ka mutu.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya son mutumin da ba shi da plan a rayuwarsa, sai dai jaki da rana, mushe da daddare, masanin duniya, jahilin lahira. Inna Allah yubghidu kulla jawazin ja'zari, sakhabun bil aswaq, jifatun bil layl, himarun bin nahar, alimun bid dunya, jahilun bil akhirah. Duk wanda ya haɗa sifofin nan shida, Allah baya son sa. Mutum mai mara manufa, mai surutu da kwarmato, sannan kuma jaki da rana, wato neman abinci kawai ne a gabansa, mushe da daddare saboda bacci kawai yake yi. Ya san duniya, ya jahilci lahira. Wannan Allah baya son sa don bai da manufa, bai san daga ina yake ba. Tunda tafiya kake, ƙara shekaru kake, ƙara girma kake, ƙara tsufa kake, duk abin da kake a duniya sai ka bar shi. In siyasa ce, za a ce maka tenuwarka ta ƙare. Idan aikin gwamnati kake, za a ce ka kai 60 ko ka yi 35, dole komai daɗin kujerar ka batta, ka zo ka shiga rigima fansho da garatuti. In ɗan kasuwa ne haka, in malami ne haka, komai rayuwa haka take, ƙarewa take. Kana iya yin abin mawataran sai ka zo baka iyawa, sai kawai a ce kuma ka mutu. Masoyanka in ka mutu, da profesa da Dakta da malam da sheik da His Excellency da His Royal Highness da honorable da distinguished, kowa ya mutu, wannan mukamin ya daina aiki. Sunan abin da ke gaban mutane gawa. Ta wannan gawan ne zaka ji ana a matso da ita. Ba wanda zai ce wa gawa profesa ko Dakta ko shehi ko malam ko waye. Gawa sai ka ji ana a matso da ita, damirin ma ya koma na mace. Ku matso da ita, ku wanke ta, ku yi mata sallah, ku sa mata likafani, ku ɗauke ta, ku kai ta makabarta. Masoyanka ne suke cewa a ƙara zurfi a can, a ƙara tsawo a can, a rage can, a buɗaɗa can, a zira, a saka, a rufe, a watse. Sai a baka da aikinka kawai. Saboda haka in mutum bai da manufa a rayuwarsa, shaidan ya ɗauke masa hankali, to abin da zai wayi gari kenan. Saboda haka shi yasa ya ce ya amurukum bisu'i wal fahsha wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Hatta maganganunmu idan ba mu ɗora su a sikeli ba, shaidan yana nasara a kansu. Shi yasa Allah ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Ka gaya wa bayina in za su yi magana su dinga zaɓar kalmar da ta dace. Inda shaitana yanzagu bainahum. Domin shaidan yana ɓata tsakanin mutane da irin kalmomin da suke furtawa, wanda zai iya kawo inna shaitana kana lil insani aduwwan mubina. Sannan shaidan sai ya hana ka dukiyarka ma, ya hana ka kashe ta saboda Allah. Ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha. Kamar yadda muka bayani akan zakka, 1 bisa 40 da mutum zai fitar a dukiyarsa 1,025,000, 2,050,000 ne zakata, 4,100,000 ne zakata, 10,000,250,000 sau 40 shine 10,000,000. Ɗaya za ka fitar ka aje 39, amma akan ɗayan can sai a yi rigima da kai, sai mutum ya kasa bayarwa kuma sau ɗaya a shekara, sai ya ƙi kallon 39 da ke ajihunsa ko asusunsa ko akawun ɗinsa, yana kallon ɗayan da zai ba talaka. Saboda haka shaidan ne da yake kawo wannan, ya idukumul faqara wa ya amurukum bil fasha. Amma idan aikin banza za a yi, shiririta za a yi, sai ya saka ka kashe ko nawa ne a kai. Sannan zai zo ya dinga sa maka guri, ai za ka yi tsawon rai, ai akwai dabarar da za a yi. Abin da ba zai gaya maka ba, shi ma ba zai gaya kansa ba, shine ba zai ce ba za ka mutu ba, amma zai gaya maka dabarun da za ka yi ka daɗe. Bisa Allah ce ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Sannan ƙarshe ma in ya ga yayi nisa zai iya ce maka kai ka koma kafiri. Iz qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka. Idan ka kafirta sai ya ce to ba ni ba kai. Sannan zai iya kafa ƙungiyoyi iri-iri waɗanda za su ja hankalin matasa, ya buɗe ƙofofin zina. Shi yasa za ku ga Allah ta'ala in mun zo bayani akan wala taqraba hazihi shajara, akwai wani bayani da malamai suke cewa saddu zari'a. Saddu zari'a. Yanzu zina da Allah ya tashi magana akan ta sai ya ce wala taqrabu zina, kakkui kusa da zina. Abin da ke kawo kai kusa da zina abu shida ne. Abin da ke zawo mace ta kusa da zina abu bakwai ne. Na farko akwai sautu, Idan mace tana rangwada muryarta, tana ƙawata muryarta, tana siranta muryarta, tana sawa muryarta hai'a da ƙalƙala da sugura da akbaru a cikin muryarta, to za ta ja hankalin mutane zuwa gare ta. Na biyu akwai zina, ƙawa da kwalliya. Idan mace tana yin ƙawa, tana kwalliya, so da haka dole a kalle ta. Kuma duk kuɗin da mace take kashewa don ta yi kwalliya fa don a kalle ta ne. Ko nawa mace ta kashe ta yi kwalliya, so take a kalle ta, ko ma waye kalle ta. Yasa Allah ce wala yubdina zinatahunna. Sannan na uku al'aura, bayyanar da al'aura, tsiraici, a yayya ga riga, a faffeka ta yadda za a dinga gano mama ko duwawu, ko a yi maimakon a yi rufe kwaba aka ce a yi, amma sai a yi rafin, sai a nannaɗe, sai ka ga baya ya fito, tudun baya ya fito, tudun gaba ya fito. Saboda haka sai ka ga tsiraici ya bayyana, gashi ya fito, ƙirji ya fito, tudun bayan duwawu ya fito, kuma haka ake tafiya. Kaga wannan duk barid ne na zina. Sannan na huɗu aka ce ta rintse, ta yi ƙasa-ƙasa da idanta. Wato shi ma ido yana cikin abin da shi ma Allah ce wa kullil mu'minati yaghduna min absarihinna. Sannan na biyar Allah ya hana ikhtiladi. Me ikhtiladi? A cakuɗa, a gauraya, a cuɗanya tsakanin maza da mata. Duk abin da za a yi a musulunci ya zama ɓangaren mata daban saboda girmansu, ɓangaren maza daban saboda girmansu. Amma ka cuɗanya, wasu ke ga ci gaba ne a cakuɗa, a gauraya. Mata suna shaƙar warin hammatan maza, a cuɗanya su tare, suna ga kamar ci gaba ne da wayewa. Maimakon a ware su daban, sai su gan an ware su nan kamar ba a kimanta su ba. Ƙara a cuɗanya su shine suka yi kima. To shine abu na biyar. Abu na shida shine musafaha. Musafaha shine gaisawa ko taɓa juna tsakanin namiji da mace. Wanda wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da mutum ya taɓa jikin macen da ba tasa ba, ƙara a nemi basillar ƙarfe a ɗinke kansa da shi. Wato a nemi matsefata ko allura a dinga caccaka maka a cikin ido da hanci da baki, shi ya fi maka sauƙi ka jura wannan raɗaɗin fiye da ka dinga taɓa jikin mata da ba taka ba. Sannan na bakwai mafi hatsari shine khalwa. Khalwa, a ce ga wani guri namiji ne da mace su kaɗai ne ba kowa. To kaga shedan sai zama na uku, sai ya zo ya dinga matso da kai, yana matso da ita, yana matso da kai. Wanda ya fi fitsara a cikin ku shine wanda ya fara ɗora hannunsa a jikin ɗayan. Ko ita ta fara taɓa ka ko kai ka fara taɓa ta, shikenan shedan yayi nasara. Shi kuma namiji aka ce nazaratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famu'idun faliqa'u. Shi ma nazaratun daga kalle-kalle ne, fabtisamatun an kalli juna an yi ido huɗu, to sai a aika sako na biyu sai a yi murmushi. Duk wacce kuka haɗa ido ka ɓata rai sai ga ta ɗauke ido, amma kuka haɗa ido ta ga kayi ha, to sako na biyu ya shiga. Idan sako na biyu ya shiga shine nazaratun fabtisamatun sai me fakalamun fasalamun kai, sai a ce a ina kwana, lafiya la ya gaji, alhamdulillah, kuna lafiya, shikenan. Kaga abu na uku ya shiga. Sakamakon na ɗaya yayi nasara shine nazaratun fabtisamatun fasalamun. To daga sallama sai me fakalamun, sai a je zance. Famo'idun, sai a ce to a ina za mu haɗu? Sai na ƙarshe faliqa, sai haɗuwa, sai ɗan sai ya zo kuma ya faɗi abin da za a yi an haɗu. To saboda haka waɗannan duka ƙofofi ne aka toshe. Isa Allah ce wala taqrabu, ka a buɗe ƙofa. Wala taqrabu zina, wala taqrabu fawahisha, wala taqrabu malal yatimi, wala taqraba hazihi shajarata tilka hududullahi fala taqrabuha. Duk Allah yana toshe ƙofa saboda shedan ba abin da yake so irin ya ga ƙofa ta buɗe tsakaninmu da wannan. Da haka shi ma a ciki wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum. Shedan yana zuwa ku ci abinci tare, ku sha tare, in kai aure ma ka auro muku mata ku biyu, ku sadu da mata ku biyu, ku haifi ɗan ku biyu, rabi shedan rabi mutum. Sannan daga ciki akwai rushe gida, ya fusata mai gida sai ya saki matarsa. Daga cikin makircin shaidan yana da gado da yake ɗorawa a kan ruwa, sai ya turo mutanensa cewa ku je ku haɗa rigima, ka ziga wane ya kashe wane, ka ziga wane su dinga gaba da wane, sannan ka ziga miji ya saki matarsa. Daga cikin nasarorin shaidan shine mutuwa aure. Ba abin da shaidan yake jin haushi a duniya irin ya ga ana ɗaura aure. Saboda ya san ba a yi aure ba, Maza suna yawo marasa aure, mata suna yawo marasa aure, to zai yi nasara haɗa zina. In ya haɗa zina, ya san za a fi 'ya'yan shegu, ya san tarbiyya za ta watse a cikin al'umma, sai ya ɗebi adadin da yake so ya halaka su. Saboda haka wannan daga cikin makircinsa kenan. Sannan akwai ziga mutane su fushi, yana cikin makircin shaiɗan. Akwai ƙawata wa mutum ɓarna, akwai ambatan munanan abubuwa da kyawawan suna, akwai ambatan kyawawan abubuwa da munanan suna don a guje su. Akwai hanyoyin da yake shigowa mutum ya jiri bin ibn adam majarar dam, ya sa maka wasuwasi da zargi, kai ta zargin yan uwanka. Ga mutum da kuɗi ka ce sataye, ga mutum ya rame ka ce et ce, et ce. Ha gani, ka ga mutum ya aure ka ce kaza, ba ruwanka, kai ta bayani. Akwai kuma wato ya hana mutum ya bi gaskiya, akwai hana mutum neman ilimi, akwai sawa mutum san duniya, akwai sawa mutum dogon buri, akwai sawa mutum kwaɗayi da rowa, akwai sawa mutum girman kai, akwai son yabo, akwai riya, akwai jiji da kai, akwai bin son zuciya, akwai mummunan zato, akwai wulaƙanta ɗan uwanka musulmi, akwai rena zunubi, akwai amincewa daga makircin Allah, wato ka ji cewa kai ɗan aljanna ne tare da kana laifi, ko ka ji ba za ka shiga aljanna ba, ya sa maka irin ɗabi'an nan ta wanda zai dinga qanut min rahmatillah, yanke ƙauna daga rahama Allah. To ya ake kuɓuta daga wannan? A gurguje, isti'aza, neman tsarin Allah, karanta qul a'udhu birabbil nasi da birabbil falaki, zuwa neman ilimi, tsayawa akan tauhidi da sunna, karanta ayatul kursiyu, karanta ƙarshen suratul baqara amanar rasulu, rintsa ido daga kalle-kalle marasa amfani, riƙe baki daga maganganu marasa amfani, mutum ya dinga kare kunnensa ba komai ya kamata ya ji ba, ya dinga yawan azumi, ya yi aure, ya kuma riƙe matarsa bisa koyarwa ta sunna, kuma ya dinga sakin fuskarsa, ya dinga cewa fi sabilillah, ya yawaita zikiri, ya fita yada addinin Allah, ya lizumci zama cikin mutanen kirki, ya dinga yi wa kansa bincike, ya san mecece duniya, ya gina kansa akan ikhlasi da bin sunna da kuma faɗan magana da ta dace. Waɗannan abubuwa guda 20 su ne za su ba mutum kariya daga sharrin shaiɗan da Iblis tare da neman taimakon Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya tsare mu daga shaiɗan, Allah ya sa ba ma cikin tawagarsa. Babban takaici shine shaiɗan zai nasara na jan mutum 999 a cikin 1000. Ka karanta hadisin Bukhari cikin kitabut tafsir, za ka ga wajen da yake cewa la'attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda. Idan aka tashi alkiyama duk kowa zai zo fa, sai na zo sai ka zo, wannan taron ba ɗauke wa kowa ba, kowa yana da invitation ɗinsa, kuma yana da inda zai tsaya, kuma yana da matsayinsa, kuma kowa zindir tumbur tsirara za a tashi. Allah zai ware wasu ya sa musu wando da riga saboda darajarsu. To sai Allah ya ce ya Adam, annabi Adam ne zai taso, duk ‘ya'yansa ne mu. Allah ya ce ware min daga cikin ‘ya'yanka ‘yan wuta. Sai annabi Adam ya ce nawa? Sai Allah ya ce dukkan 999. Jin wannan magana sai jariran da suke gurin su fara furfura. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wuldana shiba. Sai sahabbai da suka ji wannan kissa suka tsoro, suka ce ya Rasulullah, to muna ta aiki kuma ba amfani kenan. In dai dukkan 999 ne za su wuta, to mu me muke kenan? Sai ce kwantar da hankalinku, inda za a dinga ɗiban 900 suna tafi, marasa kirkin suna tafi. Shi yasa ka gan kai wa'azi, ka karantar, kai wa'azi, ba dole kowa ya bi ba, ba dole kowa ya so gaskiya, ya so amana, ya so mutunci, ya so tausayi, ya so rahama, ya so zaman lafiya ba, saboda ‘yan wuta. Shi yasa zaka ga Allah ya ce walakinna aksaran nasu la ya'lamun, aksaran nasu la ya'qilun, aksaran nasu la yashkurun, aksaran wa inna kaseeran minan nasi la fasiqun, fa aba aksarun nasi illa kufura, wa ma yu'minu aksaruhum billah illa wa hum mushrikun, wa laqad zara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, wa inna kaseeran minan nasi la fasiqun, fa aba aksarun nasi illa kufura, wa ma yu'minu aksaruhum billah illa wa hum mushrikun. Amma yana magana kaɗan, qalilan min ibadiy shukur, qalilan ma tu'minu, qalilan ma tazakkarun, fama amana ma'ahu illa qalil wa qalilun ma hum. Saboda haka Allah ka sa mu cikin qalil ɗin nan. Allah kare mu daga makircin shaiɗan na zahiri da na baɗini. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا علمنا منه ما جهلنا، منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل الليل وأطراف النهار.